Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Mata a Don Gari. Shirin Mata a Don Gari shirin da kan zo muku daga nan tashar Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Taku kamar kullum Nazifa Idris Salanke ke muku lale marhabi da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri. Kamar yau har kullum, shirin Mata a Don Gari shiri ne wadda ke faɗakarwa, ke ilmantarwa, kama ma har da tarbiyya, auratayya da zamantakewa duk muna sakowa ciki. Sannan mu samu muku fitattu wadda za mu tattauna da su domin gane ina ne matsalar take ko menene ake ciki. Da fatan za ku ba mana sauraro kuma ku ba mu aron kunnuwar ku, amma fa da basira, domin jin yadda hirar tamu za ta kasance a yau, ko in ce maudu'in namu da za mu shiga maka shine yaudara da mafi yawanci jinsi biyu ke kalubalantar juna. Jinsin mu mata sukan ce maza ne suka fi yin yaudara, a wani kablin kuma jinsin maza su ce a'a, mata ne suka fi. To kadda ku nisa kusa da talabijin ɗinku, insha Allah idan muka dawo zan gabatar muku da babban baƙuwa wadda za mu tattauna tare da ita don jin yadda shin suwa suka fi yaudara. Masu kallon mu, mu kasance tare in mun dawo. To masu kallon mu, barkamu da dawowa, kuma kun dai ji maudu'in mu kamar yadda muka ambata daga can baya cewa mafi yawanci jinsi maza sukan ce mata sun fi yaudara, wasu kuma su ce a'a, ɓangaren mazan suka fi yaudara, domin akan samu wasu ƙalubale da dama wanda ake fuskanta. To a yau ma dai ina tare da yar uwa abokiyar aiki Hassana, wadda tare da ita za mu gabatar. Malama Hassana, barkamu da sake saduwa.
Barkanmu dai.
To kin dai ji maudu'in namu, wadda maudu'i ce wadda ya kamata a ce dole za ta girgiza kujeru da dama, amma da fatan masu kallon mu za su yi mana adalci kuma za su, sabida me mafi yawanci lokaci akan ce mu mata mun fi yaudara, kuma musamman ku 'yan mata, sai ka ga an daɗe ana hidima da ku, ana faman wato ɗawainiya yayi nan, an kwashi irin shekaru, wasu ma har akan ce yakan kai shekara 3, 5 da sauransu, amma kwatsam dare ɗaya sai ta bijire ta ce a ba ta son wannan sai wannan.
Ai, maudu'in naku Ai da dalili ai.
A to dalilin ai su ba su ɗauke shi a matsayin dalili ba, an ɗauke shi a matsayin yaudara. Na biyu, akan ce wannan yaudaran da ike faruwa ba wai sabida komai ba ne, sai dai sabida abin duniya. Wa'annan mutane biyun masu mutunci, mutan Abuja, ₦1,000 kenan. Kisa Ibro ya ba su na ce mutane biyu masu daraja, dattijai biyu. To da an zo an dan fita su, an ga dan bandiran su da sauransu, ba mu ce dala ba fa. Mafi yawanci idan wanda ake tare da shi din a da can ba wani abu ba ne, kawai soyayya ce. Shin wai zaki yadda ma a ce saurayi izo gurinki ya ta gaya miki cewa ga labari, ga labari, ai in Allah ya yarda in na samu zan miki kaza, zaki zama daga ke babu wata, ke kaɗai ce shuga a cikin kofi, kwanne da zan riƙe ta kamar me kar ta faɗi ta fashe. Sai kika ga wani ya zo, a yadda suke faɗi, sai wani in ya taho ko ya taho da kuɗi ba tare da irin yana gaya miki irin waɗannan daɗaɗɗen kalaman ba da sauransu. Shin Hassana, da farko tukun, wannan ɗan zaki ɗauka mai dattijai biyun ko dai wancan da yake cika ki da soyayya?
Ni wanda ya fi so na zan bi.
Ke kin zaɓi wannan, kin yadda ita gaya miki sauran sambatu a kunni. To mafi yawanci in aka yi haka ɗin, in aka zo aka shiga cikin gida, idan abubuwa suka buɗe aka samu yadda ake so, abu ta farko wanda zai fara miki albishir da shi shine me?
Kishiya.
Saboda a haka din kin sani kuma kin ɗauka ya miki.
Ki san me, in kika duba kika ce wanda ya fi yaudara ko, ai ni ba zan goyi bayan kowa ba. Ka bari dai in yi adalci dai to.
A abu aka ce wanda ya fi yaudara ba, mafi yawanci waɗanda suka Suka fi fara yi?
Fara yaudara?
Eh.
Ai duk biyu ana yaudara.
Tam.
A duk akwai fannin da za a ce an yi yaudara. To kowa ba su haɗe sun zama ɗaya ba ko?
Na'am.
Ba za a ce wai mata ba su yaudara, kuma ba zan ce wai maza ba su yaudara su ma ko? Mata na yi, maza na yi. Amma ni wayanda suka fi yi, in kamar zan ba ma, zan yi scoring ɗin shi, zan ba ma mata 50, in ba ma maza 80. 80%.
Wato maza sun fi yi. To masu kallon mu.
Ai kina gani yanzu mata yanzu suna cewa, kamar yau na karanta na bisa, suna tsoron aure saboda abubuwan da ke faruwa, yadda ana saki a aure na mutuwa.
Sake-sake ba a magana, musamman ma irin wannan lokaci da ake ciki.
Da zaran kin san halin shi, yana miki kaza, an yi aure hali ya canza, a rasa inda ma abun ya fito.
Shi yasa aka ba wa maza kashi 80, mata suka ɗau kashi 50.
To kin ma duba wannan wanda mazan ma da za su dinga gaya mata kalaman daɗi, suna ce kaza kaza kaza, duk fa in kika bibiya wani bi ƙarya ne. Shi yasa ne mu mata Mu dai mata mu yi addu'a mafi alkhairi Allah ya mana.
Burinsa kawai ya mallaki matar.
Ba za mu, in dai mutum ba mijinki ba ne, ba za ki aure shi ba ai. In dai ba mijinki ba.
Tabbas.
Ba za ki je auren mijin wani ba. Kuma in an gama an yi auren ma, Allah ya riga ya ce wai za a yi auren. Aure ta yanzu ya kasance, in ba haka ba zai yiwu ba. So kawai dai a dai addu'a, saboda inda rayuwa lalace yanzu ga komai da mutum ya fuskanta shikenan, alhamdulillah.
To a wannan gaba Hajara ta dawo kaman wannan ta yi amai ta lashe. Abin da isa zan ce kin yi amai kin lashe, saboda ai kin ce ke kin yarda da wanda zai gaya miki ɗin nan maganar soyayyan nan.
Na ce wanda zai fi so na a cikin su.
A to wanda ya fi so kuma shi wannan ba abu ne a cikin kokon rai ba.
A yawancin kika
Aka ce da wanda zai zo miki da waɗannan mutane biyun masu mutunci, da kuma wanda zai ta gaya miki cewa ai idan ya samu zai baki.
Kin san me, in kaman a saurayi ko abin da ya kamata a samari, abin da ya kamata mata mu lura da shi. Wani bi ba magana "I love you, I love you" da ake kullum, "I like you, I love you, I love you" da ake cewa, kuma ba magana yau ya kawo tsire, yau ya tura miki dubu nawa, dubu kaza. Wani abubuwan da ya kamata mu duba shine yana da addini, hanyar samun shi halali ne, yana da haƙuri, zai irin kina gani kamar irin wanga in kuka zauna da shi za ku daɗe tare, ku yi zumuncin tare, irin abubuwan da ya kamata a duba.
Zamantakewa zai ɗore har a samu 'ya'ya na gari. Kin san shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce fa ma maza ku samu mata na gari ba, sai aka ce ku saman ma 'ya'yanku iyaye na gari.
Ya tarbiyyar shi yake. Haka ne.
Da maza da mata. Saboda haka ya zama wajibi a yi taka tsantsan gurin maganar zamantakewa ta auratayya. Dan daga soyayya dole zai koma auratayya.
Haka ne.
To su tare da yawa akan samu matsala sabida me? Kaga yar uwarka kamar ke ne alal misali, ƙawarki ta bi maganar kamar yadda kika faɗi. Na san yana so na saboda kullum kalamansa kenan. Ina son ki, wane ne wane ne, sai an shiga gida. In ma da a ce kishiyar ce, ai yar uwar zama ce yadda ake faɗi, yar uwar zama, ba wai a ce kishiya ba, wadda za ku zo ku zauna, ke ma aikin taimaka ma kanki. Sabida me? Sabida ko kin ƙi ko kin so, kina da yan uwa sauran a gida mata. Idan yau wani bai samu an rage an ɗora tare da kai ba, to su kuma sauran ya za a yi da su? Kin fahimta? To ba nan gizo take saƙa ba.
Eh.
Wani da ya samu abin duniyar ya je auren, gaba ɗaya ke baki da mutunci, gaba ɗaya ke baki da tarbiyya, gaba ɗaya zaman lafiya ma sai ki neme ta ki rasa. To abin da yake tsorata nake ganin kamar ina cin albasa ne da bakin ku wasu 'yan matan shine sun gani gani ga wani an ce ya ishi wani tsoron Allah. Kaga wannan yayi bai ji daɗi ba. To shin kai ya za a yi ka kuma yadda ka shiga? Kin ga zai wahala.
Haka ne, shi yasa ko okay manta cewa yana cewa yana son ki, yana son ki. Ko da a ce wai namiji zai iya yiwuwa yana son ki, eh, da gaske yana son ki, kuma yana gaya miki kalamansa yana son ki, ina son ki. Amma abun lura shine yana da addini, yana da hankali, ki duba irin halayen shi. Okay, zai iya, okay, namiji mai shaye-shaye, okay, mai shaye-shaye, yana shaye-shaye, amma zai iya son, zai so budurwan shi sosai fiye da inda ake tsammani. Zai so ki sosai. Amma za ki duba, okay, za ki iya haƙuri da shaye-shayen da yake yi? Za ki iya haƙurin zama da shi?
Kuma wani irin suna, wani irin abin ga zaki nuna ma 'ya'ya?
Ma yayanki. Shin kuma zai iya denawa irin ko dai a ce wai ya ragu?
Ana iya yin kusa da su a yi ta ƙoƙari Ko da auren ma wani kin ga shi yana irin ko ɗan sigari ɗin da ake magana, amma zai yi wahala ya sha a gidansa. Zai yi wahala ki gani inda ake sha ɗin ma in ya sha za ki ga wasu su sha tontom, su sha sweet, su sassa turare, kada dai a magane me suka sha.
Wasu
Wani kau zama zai yi gidansa ya harɗa kafa ɗaya bisa kan ɗaya, yana ma aika 'ya'yan shi ko ko yana sha yaran.
Yana yi. Yara na su je su siyo.
Shin wani irin tarbiyya ake koya musu? Wasu illolin da ake kallo kenan. Wani kuma zai zo a bige, 'ya'yan suna zaune, ya zuba ya faɗi, a matar in mai dauriya ce ya ta aman shi, a wanwanke masa jiki, a ɗauka aje, sannan ka ce babana. Kin fahimce ni?
Haka ne ai.
Saboda haka kowanne yana da irin wato wasu haɗarurruka wadda suke tattare da su. To amma idan aka ce irin waɗannan mutanen ba kuma za a aure su ba, za a yi zamantakewa da su ba, to yaushe za su shirya, yaushe za su gyaru?
Haka ne, shi yasa ya kamata mu duba. Za anya wasu matan ko sun san cewa yana yi, za su aure shi, daga baya suna complain. Kin san da haka nan baki duba kanki, baki tuhuma kanki, ni zan iya haƙuri da halin ga da yake yi? Ba za ku duba ba kuma kun je kun shiga.
Abu na gaba, Hassana, kina son ki karkatar man da shirin zuwa wani topic daban.
An fito.
Bari mu kuma dawowa akan yaudara ɗin nan dai, musamman maganar da aka yi akan cewa mata da sun ga wani, ko da suna soyayya shekaru, sun ɗebi shekaru suna soyayya, ganin wani mutum guda kawai idan ya zo dan sun ɗan gan shi da abin duniya sai su ƙi su auri wannan. Shin kin taɓa ganin wacce ya faru da ita, ko ƙawanki, ko ke kanki ya faru da ke?
Ina kan ji, amma ba zan ce na taɓa hulɗa ko harka da wayan da ya faru da su haka.
Idan kika samu waɗanda irin haka ya faru da su, wani irin shawara zaki ba su?
Ai duk irin halayen nan ko duka zan ce kwaɗayi ne ke janyo shi.
To ai kwaɗayin yana da sila. Kin ga fa wannan fa da ta yi haƙuri aka gaya mata kalaman soyayya, da ta tafi a gidan auren bata fa sha da daɗi ba. Wannan kuma tana ganin cewa ƙawata ce ko 'yar uwata ce, ita ma ba za ta so ta wato in ji bature ce we fall in the same feather ba. Kin fahimta? Ita ma za ta so ta samu sauyi dangane da abin da ya shafi abin da ta ga 'yar uwanta din. Wani shi sa na ce wani irin shawara?
Duka Dai rayuwa bai da tabbas. Duk abin da zuciyanki ya yi leading ɗinki ki yi, shi ya kamata ki yi ma addu'a ki yi abin nan, saboda ba za a ce wai an samu rayuwa 100% ba. Dole
Babu gidan da ma yake zaune lafiya 100%.
Dole dole akwai ups a wani wuri.
Sai dai akwai Akwai wasu matsaloli wanda kai za ka yi ƙoƙari ka rurrufe kayanka, saboda babban fitina shine izamto idan aka yi aure asirin gidan nan yana fita. Idan babu abinci babban matsala ne, idan babu zaman lafiya babban matsala ne. Ya zama wajibi idan za a yi aure a duba ire-iren wannan. Kuma mafi yawanci wanda aka fi samun matsala su ne irin wanda ake haɗuwa a social media. Baka santa ba, baki san shi ba, da kawai an ta buga soyayya, ya yi ƙoƙari wata ran ya kuna. Ba fa na ce duka ba ne.
To wurin da nake so in yi magana.
Amma Mafi yawanci baya daɗi, saboda wani sai ya ji ya ɗan yi bula ɗin shi, bula zai yi, ya ɗan samu kayansa ya sa mai kyau, ya samo mota ta aro, ya ɗauko, ya zo da 'yan kuɗaɗe ya baki, ya baki. In kika tafi sai kiga sai an ɗaura aure, ɗakin kwana ma sai kin zama damuwa.
Ai shi yasa aka kawo bincike.
To ai yanzu mafi yawanci binciken da ake yi ai sai a hankali, saboda mai mutane da dama sun san abin da bai da kyau, amma dannewa suke, ba su faɗan gaskiya.
Shi yasa ake yin
Sai su ce ni na faɗi a ce ina bakin ciki. Ai shi isa yanzu din da mu da matan da iyayen da za su ba da 'ya'yan suna cikin fargaba, wacce za ta tafi auren tana cikin fargaba, saboda mai ko da in ba bincike aka tsanaita mai kyau ba, sai kiga wani lokaci asalin 'ya'yan kuma lafiya lau, amma shi wanda za a je a aura shi din ai akan je ne, in aka je bincike ya gidansu yake, yaya iyayensa, ya tarbiyya, da an ce iyaye mutanen kirki ne, shi kenan. Yana da sana'a? Eh, yana da sana'a. To sauran binciken ba a cika yi ba. Saboda haka akan samu matsaloli da dama. Amma sauran za mu ƙara tattaunawa. Masu kallon mu, za mu ɗan je hutu mu ɗan tsahirta. In muka dawo insha Allahu za mu ɗora. Muna dawowa.
To masu kallon mu, barkamu da dawowa. Mun dan je hutu kuma tsahirta mun da muna tare da Malama Hassana wadda muke tattauna dangane da abin da ake kira ko yaudara ko kuma irin son zuciya ko da sauransu. Hassana, barkamu da dawowa.
Yauwa, barka.
Kin dai ji yadda maudu'in namu take kasancewa, kuma batu ce wata yake faruwa a wannan karni, duba da cewa in muka ga laifin aka ce barawo sai ka bi laifin mabi sawu.
Haka kam.
Sabida in kika lura da yanayi da ake ciki, akwai wasu iyaye da za a zo ana son 'ya'yansu. Akwai wani karin magana da Hausawa suke cewa ƙwarya tafi ƙwarya. Mafi yawanci akan samu da suke iya yin jihadi, kiga su ɗin suna da wadata amma sun ɗauko wanda baya da. To a wasu lokutan akan samu zamantakewa mai ɗorewa, a wani lokacin kuwa musamman mata, 'ya'ya mata, in suka je koma suke yi tamkar wani abin kyama ko kuma su zamanto irin waɗanda ba su da galihu a cikin gida, wanda yakan kai ga cewa gore-gore yakan taso a tsakankani, ke wace ce, ke yar wace ce, da sauransu da haka. To shin zaki ga me zaki iya cewa dangane da abin da ya shafi maganar 'yan mata waɗanda suke bi irin abin duniya haka su tafi? Wasu ko aka yi sajewa suke yi, abin ya yi musu daidai, ya yi musu kyau, in ba an kwatanta maka cewa ai yar wance bace, sai kaga ita wannan yar ta zamanto ma kamar haske, ta fi gona ma a wani wurin, saboda in gona bai shafe ka ba, ina ka mora? Amma idan ɗanka ne, musamman mace, za ki ga yadda rayuwarsu zai canza, rayuwar gidansu zai canza da sauransu. To shin domin tana tare da wani tuntuni suna soyayya kuma irin ta ɗin ne, dan ta ga abin da zai taimake ta, taimaki rayuwa da 'yan uwanta da gidansu, dan ta sulale ta tafi, me za ki faɗi wannan labarin?
Sami wani lokaci kaman kenan an kawo miki tuwo kuma ga naman kaza, wanne za a ɗauka? Ai naman kaza zan ci. Wasu mazan, kaman a yanzu abun da ke trending a social media, wasu maza suna sai su dinga duba yar wace gida ce, yar abin da suke suna son su aure yaran manya, kuma su ba su da shi. Kuna gani kamar ɗauko yayan manya ɗin nan za ku iya ciyar da su, kuma abubuwan da ki gan sun auro su, yaran iyayen sun yadda sun aure Yarsu, aka gani suna sa yariyan wahala.
Sun aurar musu.
In ka gan ba za ka iya In ka gan ba za ka iya ba, ko matan kuma su ma kila ba yan hannu ba ne, ta ta samu mai kuɗi, kana so ta bar arziki ta zo wurinka, fi sabilillahi.
Ta tafi ta hayyacinta. Da kwai ayin tambaya wurin nan.
Wasu suna da tunani hakan nan, za su ce a ba su son su wahala kuma ga inda suka fito. Wasu kuma za su dace, wasu ma ba su dace ba.
Rashin dacewan nan shi ke sa mata da yawa suke tunani su koma su kwanta, har ya kai ga cewa mata da dama yanzu suna cewa ba za su yi aure ba.
To.
Shin ko kin ji wannan labarin?
Na ji fa.
To me ya kawo, me kike a tunaninki, me izo miki a rai, kuma ya kike ganin za a iya magance wannan matsalar?
In kin duba yawanci yanzu a social media ana magana aure na ya mutu, aure na, kisan wayansu ko labarin da suke ji shi ke haddasa musu tsoron nan, suna jin ah ka in zo in yi kaza. Saboda akwai wata da na ganta cewa ita ba ta son ta yi aure, gwamnati ta zauna a gidan ubanta.
Menene dalilin ta?
Saboda kar ta zo ta je gidan miji ta zo ta fara wahala, kila ba zai iya yi yanda iyayenta suka saba mata ba.
Shi kuma baban ayi ko iyayenta akwai lokacin da za su tsufa da suke neman taimakonta. Duk wanda aka haifa yana son kira za mu yi da kuma jan kunne da duk wani abin da ya kama na gargaɗi, shine a ringa yin irin abin da aka saba. Kada ka je baka da kumban wani ka ce dole sai ka je ka yi lalli irin na wani domin ya yi maka kyau. Idan kumbunan ka ba za su ba, ko wani lalli da ake aka ga har a yatsu ana yin su, in aka yi su za ki ga wani yake wani ko in ta za ki ce ko kaman kwalta aka saka ta.
Haka ne.
To kin ga akwai wasu abubuwa da mutane ba su put into consideration. Aure wani abu ne na rayuwa wanda ake son mutuwa ya raba. A aure ba a son ƙarya, a aure ba a son yaudara. Idan har waɗannan abubuwan za su shigo ciki, to gaskiya ba za su samu zaman lafiya ba. Mazan suna ƙarya, matan kuma suna da irin nasu suma. Domin idan ana faɗan gaskiya
So ba za a iya ce wai ana yaudara ba. Kowa na yi.
Sabida tsakani da Allah, irin auratayya da yake mutuwa irin waɗannan lokutan, Duk wallahi wasu ya haɗa hadda rashi talauci. Muna cikin wani irin lokaci ne wadda da idan kika fita ƙofar gidanku za ki ɗan game su da irin kayan miya haka da sauransu. Yau ki duba unguwanni da ya dama, da wahala idan sun kai kashi 5 za ki ringa ganin mutane kashi 2. Ki ga a nan ɗin sai kin tsawon tafiya kafin ki ga wani. Me ya faru? Ba su ma da jalin, kuma jalin ta mutu. Daman can kayan gwari ce, babu ma wannan jalin wadda da idan ka ɗan miƙa baki za ka iya ka samu mai kayan miya daidai gwargwado da zai maka. Yanzu nan in fa kina da 200, tarugun fa 200 fa ba zai miki miya, sai dai idan ba ku cin irin attarugu da sauranta, domin sai a baki tarugu kwara 5. Shin me ya haɗa tarugu da muke yi a ƙasar nan da wannan irin masifaffen tsada? Yanayin lokaci. Saboda haka domin 'yan mata sun ga mai wadata sun bi shi, wallahi ni ban ga abin zagi ba, sai dai a yi bincike.
To ni kuma ban gan yaudara a wurin ba.
Sai dai a yi bincike. Mazaje haƙuri za su yi saboda irin yanayin lokaci da ake ciki. Wata ma kayan da za a haɗa mata daga gidaje, irin a ɗanyen su gado, a ɗanyen wani, akwai abin da wasu yaran ƙashin kansu suke so. Aka sun aka ce maka wannan ita ta tara kayanta. To tuntuni ka cika ta da "I love you", tuntuni ka cika ta da maganar soyayya, cewa in aka samu igo beta ta kuma already ga kuma beta ta gani, za ki jira igo beta ne. Amma fa shine maganar a dai yi bincike. Babu wanda yake son wahala, amma wasu auren in aka yi, idan ba a yi bincike ba, domin kin ga beta yakan jawo matsala kamar yadda na faɗi a baya. Wani black ne kawai, wani babu, wani ko tsakani da Allah lafiya lau. To babu yadda za a yi, in kai ma kana tausayinta, kana son ta da gaskiya, wannan da kaga ya zo, kai ka san da ɗan sauran lokaci, sai a ci gaba da ɗan fafata, ka batta ta je ta yi wadda za rayuwanta zai canza, ita ma na yan uwanta ya canza, iyayenta da sauran al'umma annabi.
Ai yau in aka yaudara.
Wasu suka gani kai ka san, kin san in ka san talauci, idan har ka san menene talauci, wallahi ba za ka ga wani a cikin shi ka bar shi ba, ba za ka ga wani a ciki ka bar shi ba.
To za ki je kina nufi yanzu mata muna jin tsoron talauci ne?
Ai kowa yana tsoro. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya ce ma mu ji tsoron talauci. Ko ya tausaya ma wanda isa ba riƙewa ya zo babu, ai babu bala'i da ya wuce wannan, balle a irin yau da kowa kansa ya sani da dan uwansa.
To shi kenan, maza su nema daidai da su, kar su je su nemi wanda ya fi ƙarfin su.
Wato yanzu dai kawai ƙwarya ta bi ƙwarya.
Zo su ce wai An yaudare su.
Kuma shi ke kawo yawan sake-sake. Yanzu mace ne ka aura, alal misali, kai dan makaranta ne, kana zuwa makaranta, kana nema, kafin ka koma da ƙyar kake komawa, sai an nemo maka, an tallafa maka da maganar school fees, sai an taimaka maka da maganar dan provision, dan pocket money. Duka iyayen nan ana ta tattarzawa ne, ana ganin cewa insha Allahu idan ka zo ka gama za a ji daɗi. Kuma akwai wani abu da muka manta, shine a yanzu nan fa wannan ƙasar da muke tafiya da ita, ba kowa ba ne, domin Allah ya saka ƙure doctor, ba kowa ba ne zai samu aiki. Yana da kyau muku mazaje da mata a koma yin sana'ar hannu. Ki rufa ma kanki asiri, kina sana'ar hannunki, kin iya ɗinki ne, idan kina local one, irin na gida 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 ne, in Allah ya baki wanda yake da ɗan kumbabi zai iya buɗe miki fashion house, a zuba teloli, a zuba kayayyaki. Daman can kin san kaza da kaza ne, sai dai kawai ki ta upgrading, sai dai ki ta ki ta yi ki ta ci gaba.
In aka duba wani lokaci ba sai mai kuɗi ba ma.
Amma kai kana faci, ka ce kana son wacce ta gama, ko gidansu an shirya mata aure, ka ce zaka je ka aura, ta ina zaka fara tsakani da Allah? Ko ka gama makaranta har yanzu ba wani labari, kuma kana ciyar da iyayenka ne, wadda nauyinsu yana kan namiji ne. Ɗa namiji ya zama mishi wajibi, domin aljannan shi na ƙarƙashin kafar iyayensa ya nema. Amma mace da ta tafi aure, aljannan ta na ƙarƙashin kafar mijinta, wadda dole kai zaka ci gaba da hidimta musu. To kai baka gama hidimta ma kanka ba, ga iyali, matan nan fa nan zuwa wani shekaru kun zama ku uku, wani ma har ka gani. To sai ka ga yaran sun zo ma ba su iya zuwa makaranta mai kyau ba. Matan da ka ɗauko ta kana sha'awanta, ta rame, ta komaɗe, ta canza siffa.
Ta koɗe.
To ya za a yi kai kana kallon abin da ya samu yar uwanka, kai kuma ka je ka cusa kanka a ciki? Nake ganin zai wahala. Ya zama wajibi, ya zama dole yan uwa maza su ringa sanin lokacin da ya kamata Mutum ya je ya nemi aure. Kar mutum sai ya je, ba wai shirya kai ba, an ce ka fito baka fito ba. In ka zo hira, wani ma har da daddagewa ya ce baya son ya ga kowa, wane ne wane ne. In ya zo ta kulafuci, ya ta zuciya, ya ta yin wane wane, ya ta faɗa.
Kuma kai kuma ka san baka shirya.
Kuma kai ɗin nan fa baka shirya aure ba. To dan ita yanzu ta samu wanda izo ya shirya, sai i zama yaudara? Ba zai zama yaudara ba, amma ga waɗanda
To haka suke gani. Ai yaudara sai dai in tana ta bukatan kaza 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 ba ta aure shi ba.
babu wanda zai zo ƙiri-ƙiri yana ganin daɗi ice zai tafi mawuya.
Ai shine yaudara.
Gaskiya yana da wahala, sai dai ke macen da zaki tafi ki san wa zaki je ma, saboda ya faru, ya faru, ya faru da yan uwanmu, kamar za a ce ya faru da kai tunda kana kusa da jama'a da dama da yan uwanka. Mutum ne zai faɗa miki cewa za ki yi haƙuri, waye waye, ba ni da shi, kar ki dube shi, ai shi ma da kaɗan da kaɗan ne, ko kuɗin iyayensa ne. Duk sai ki bi maganar soyayya. Kina zuwa shekara ɗaya, Allah ya sa kin dire kin haihu, an ɗan fara ɗan tattaunawa ta rayuwa, sayan pampers ta ishe shi, sayan madara free suckling, wanda ma za su iya kenan in ba haɗa ki da dawa ba. Ki ta yin kamu a ce haka iyayen suka fara. Wata ma ta sa ma ɗanta pampers, wallahi babu.
Haka ne.
Sai ga gaba ɗaya tana riƙe da jin da yaro, amma duk fitsari, ta zuba ruwa a nan. Yaushe za ta yi kyan kama da har namiji zai ji sha'awanta? Tana ƙoƙari ta gama gyara nan, ta ajiye ɗan a nan ko ta ajiye yar a nan, ta yi fitsari ko ta yi bayan gida, da ya shigo, wannan wani irin ƙazanta kenan, ya hau mata jagwaliya kenan. Ya faɗa a nan, ya faɗi wannan, ya faɗi wannan, kaga ta zama wannan damuwa shi ke kawo mata depression. In aka yi magana a ce ai wurin haihuwa ne ta samu ciwon hauka. Wanda ta ci ya gaya mata ɗin nan yana son ta, shi ya fara sa mata damuwa, yana taruwa kaɗan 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 kaɗan, har ka ga mace tana tafiya ita kaɗan ta koki ta mata magana, wani ma har sai kin haɗa ta tafi kan ta walgo ta dasu.
Ai akwai wasu mata da aka ce wai
To wasu ko ba a tashi ma sake su ba, iyayensu ko ƴan uwansu za su ce saken mana ƴaƴa na me faru da haƙoranta 30 ka ganta da shi cas a baki ko 32, ka ce kana so kuma muka ɗauka muka baka, amma tunda ta shigo ta zama wani abu daban. Saboda haka maza su san lokacin da suka kai suka shirya yin aure. Auren nan fa ba fa dole ba ne, ana faɗa har ba haka Allah bai ce dole dole sai ai ba. Akwai wanda ma auren ya zamanto masa haramun.
Haka ne.
Saboda me? Ba za ka iya sauke nauyi ba, ba za ka iya sauke nauyinta ba, ba za ka iya ba ta abinci ba, ka koma masallaci ka ɗauki Kur'ani kai ta yi, kai dai ka rabu da yin zina. In za ka iya irin kanke kanka daga zina, ka je ka tsaya ka yi ibadanka. Akwai da dama wanda magabata da suka tafi ba su da aure amma sun zauna.
Ai kin san kin gane ko akwai wasu da ba su da shi.
Amma kai baka da aure, ka ce Allah ya ce idan aka yi aure, ai ka karanta a hadisi an ce idan ka ƙara ɗaya in babu ka kuma ƙara, ka kuma a wannan lokacin da makwabta za su kwanta su ci su sha, wasu ma ba su ma sanya kake ciki ba, gate ɗinsu a kulle. Kai kana nan a naku unguwan kana ta tattara kawunan yaran mutane kana ajiyewa a cikin gida, duk su fita siffa, kai ma ka fita ka zamanto ga kanan. Ka ga wani an ce da daga zuwa tsuguna a gaban mutane ya roƙo, an ce babu, ya faɗi ya tafi. Pressure, damuwa, hawan jini da sauransu. Kowa da yadda Allah ya yi shi. In za ka yi nema, ka je gidan daidai da kai ka nema.
Haka ne kam.
Kar ka je ka ɗauko, ka je gidan da tafi ƙarfinka, ka gama gaya mata surutu da ta ga daidai da ita ta ce a ce an yaudara.
Don in dai za a ce yaudara daban-daban ne, don ni ban gan me yaudara a ciki ba.
To Hassana, ni abin ne gaba ɗaya yake bani irin mamaki saboda sake-sake da ta yawa, dole 'yan mata su ce suna jin tsoron yin aure.
Haka ne. Wasu kan in kina ganin kamar ba mai ƙarfi sosai ba, to bari haƙuri in zauna da shi. Daga ya riga ya zo ya samu, to shi kenan kin zama abun gori kuma a wurin shi.
Wani ma ba za ki gane kansa ba.
Ai ba zan ce mata suna yaudara ba, suna tsoron kansu ne.
Wasu tafiya fa, wasu ma inda ba su tafiya. Akwai wani wanda na sani, wallahi kowane sati na Allah idan kika ga yana gida to maman shi ce ta zo, amma duk ran Juma'a na Allah za shi Zaria da kayan shi a bayan akwati, da akwatin shi a bayan boot. Ita ta ma sani kafin ma shirya, ita ta riga ta shirya mai kayan, saboda shi ne zaman lafiyanta. Ta yi maganan, ta yi maganan, babu canji. Kuma kafin ya samu ba haka suke rayuwar ba.
Ya ce shi yanzu ba zai je ba, ai a can suke harkokinsu, ai a can suke zuwa su zauna.
To me yasa ba zai je da ita ba?
A ya za a iya tafi da ita bayan ya riga da ya haɗa ta da 'ya'ya kusan uku a gida?
Su je su zauna tare.
Shi kawai can ike tafiya abinsa. To shi isa su ma matan in suka ga wadda za su tafi ne kawai a tafi, ko ka zage ni ai ba wani abu ne, in dai suna jin they are okay, irin gidansu komai ya wadata, ba su da wani matsala. Dan ka zo kai fitina ka wuce, ka fita ta kunna AC, ta canza wannan channel din, ta ba da order a kamata wannan farfesun can ta matse maka. Saboda haka duk mata kowa yana da nashi hujjojin, mazan su ma suna da nasu hujjojin. Amma daga nan za mu dan dakata mu dan tsahirta a wannan karo ta biyu, insha Allah idan muka dawo za mu dora. Muna dawa masu kallon mu. Barkamu da dawa masu kallon mu, mun zo kusan gaba ta ƙarshe, gabar da muke bawa juna shawarwari dangane da maudu'in da muka tattauna a yau. Maudu'in da muka tattauna yau dangane da yaudara da maza suke, jinsin maza suke ganin cewa 'yan mata suna yi, su ma samarin, 'yan matan su ma suna ganin cewa samarin ai su ma suna da nasu illolin, kuma su ma suna yi. Wadda muke tare da matashiya wacce bata yi aure ba ita ma, kuma tana daidai gabar kuma da ita muka tattauna. Malama Hassana, barkamu da dawowa.
Yawa, barkanmu.
Mun zo gaba ta shawarwari da kuma abubuwan da ya kamata matan su lura kafin a kunna kai a shiga cikin soyayya har izamto cewa kamar an yi yaudara ko an yi wani abu da ba daidai ba. A wannan gaba shine yana da kyau duk mace kin san irin mijin da kike so, amma wata sai ce na karɓe shi ne saboda naci da kulafuci za ta karɓe shi. Ya zo na farko ta faɗa masa, a'a wani ni gaskiya kai haƙuri, mai zumunci na yan uwa, yaya da ƙani, ya maka ga juna mu gaisa, saboda gaskiya ni yanzu ban shirya ba. Tana iya faɗa masa a ƙarshen su, zai ce ba damuwa zan ta zuwa. A'a wani kai haƙuri, ba na samun lokacin fita. Zai ce ba damuwa zan ta zuwa, duk sanda kika samu lokaci in kika fito ina nan. Kisa yana faruwa?
Yana faruwa.
Yawwa, in baki samu lokacin ba ma ni na koma. Ita fa tana masa kara, bata iya gaya masa cewa wani ba na son ka ba kai tsaye, saboda ba shi da kyau wannan kalman yarinya ta kalli namiji ta ce mishi baya sa. Duk uwa ta gari za ta dinga na gaya ma yarinyar ta kada duk kowa da izo karki ce mishi ba ki san shi, ki yi ƙoƙari ku rabu lafiya. To wasu akan kulafaci na nacin zuwa a nan suke rajistan kansu a matsayin masoya. Ita fa zuciyarta bata karɓe shi ba, kuma ta fito ta gaya mai a fakaice. Wani lokacin ma in ta fito din ba ta da yadda ta iya ya ta maganan ta ƙyale shi, amma yana nan fa yana zarya na zuwa. To da ta zo ta ga irin abin da take so wanda hankalinta ya kwanta da shi, tana magana sai ka ji an ce eh ta yaudare shi, ai nan yake zuwa kullum kofan gida.
Kuma ta gaya mashi.
Ta faɗa masa.
To.
Kullum kofan gida, kullum Allah sai shi zai zo.
Shi ya iya.
Amma su jama'an da suke waje suke magana su ba su san tsakanin su ba. To an gan shi ya zo ta fito, an gan shi ya zo ta fito. Ga su irin waɗannan mutanen akwai kulafacin iya riƙe leda, a ga cewa dai dole dole sai ta bashi wannan attention din. Suna faruwa, yana faruwa. Wani abin da ma bai cima kansa ba, za ki ga ije ta hidima domin ita tattaro i kawo ma yarinya, kuma ta faɗa masa ba na son ka wani, ta faɗa masa ba zan iya ba, ba zan iya ba. Wani har in ya ƙure ta da ce to ba na son ka dole ne. Hasana, yana faruwa ko bai faruwa?
Yakan faru. Kin san ko wasu mata suna tsere ma kansu kai, su ce wai suna son namiji mai tsawo, namiji mai saje. Na dai san cewa abin da suke so kenan, amma mata mu sani cewa ba a samun 100%. Zai iya yin kyau, za ki samu yana da kyau, yana da siffan da kike so, amma bai da hankali. To shi yasa ya kamata a ce ba cewa ka a nema kyau fa, ka a nema yana da kyau, amma dai mu dinga lura da yana da addini, yana da hankali, zai iya riƙe ki. Irin abubuwan gani muka kamata mu dinga dubawa kafin mu ce wai mun karɓi soyayyan ma. Kuma in kin san cewa ba ki san shi, ba sai ya zo gidanki ba ai. In ya zo kake fito.
Kafin a zo a ce wai kin yaudare shi, ko shi ya je ya fara kaiwa ya ce wai kin yaudare shi.
To in yayi ta tsayuwa a ƙofar gida,
In ya gaji zai wuce. Akwai masu naci hakan nan fa.
Akwai naci, akwai naci, kuma su ɗin ne ake zuwa ai a ce mafi yawanci an yaudare su, domin duk namijin da ya san kansa, idan ya zo ya tsaya da yarinya ta yi magana da shi, in yana son, in tana son shi, ta yi accepting ɗin shi, shi ma ya kamata zai gane. Idan ba ta son shi, wallahi zai gane.
Kuma wanga an fito an gaya maka.
Wani fa zai ta yin kira a waya, zai ta kiranta a waya, ta kiranta a waya, wallahi ba ta kula wayan ba. Kuma in Allah ya yarda, ana ce miki an idar da isha, shine number one na zuwa ƙofar gida.
Kamar ni ko? Kamar ni in kika gani in ba na son ka, ba zan fito ba. Zan gaya maka ba na son ka. Amma ba wai irin ka dinga zuwa ba na son ka, amma za mu dinga dai mutunci, amma kar ni dai zan dinga nuna ta maka ba na so, ba zan iya ba, ba zan iya ba. Amma wasu mazan za su suna zuwa, suna zuwa, an jima su ce ta yaudare shi. In ka ganta ta samu wani ta yi aure, sai ku ce wai an yaudare shi. Amma yaudara shine in kaman tana neman abu a wurinka kullum, ba ni kaza, ba ni kaza, ba ni kaza. Kuma still fa akwai wasu mata haka nan fa, sun san cewa ba su san shi fa, ba za su faɗa mai ba. Su dinga ansan kayan abin hannun shi, suna ansa, suna ansa, an jima sai su aure wani. Ai wannan ne zan ce wai yaudara.
Yaudara. An saba, an yi komai da komai.
Kuma ba wai ba a yi ba, an sha yi. Mazan su ma za su ce wai suna son ki, suna son ki kaza, kin shiga gida magana ya canza. Shi yasa ya kamata mata mu dinga lura, mu dinga mu sa haƙuri a zuciyarmu. Okay, quite alright, mun san abin da muke so, amma kan abin da muke ra'ayin nan ya kulle mana idon mu, ya hana mu ganin gaskiyan lamarin duniya. Saboda yanzu a hali yanzu abubuwa na faruwa da yawa sosai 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 sosai.
Abubuwa suna faruwa da yawa. Zan ƙara kira kuma in kuma jan hankalin iyaye da ana ringa sa ido kana kula, musamman mu iyaye mata wanda mu muke da 'ya'ya mata, mu ringa sanin da wa suke tsayuwa, kuma yaya matsayinsa, yaya yanayin, domin in aka yi magana yana da wuya a halakanta da baba.
Shi yasa addu'a ma na da kyau sosai.
Ba a dangantawa da iyaye maza, sai a ce a da uwarta ce aka yi. Ai idan kana son yariyar ma, wani karan wani lokacin sai a ce ka ji in dai mamanta ta amsa to shikenan. Wallahi akwai wasu yaran da suke da turjiya da taurin kai, ko da kaga cewa yaran za su halaka, za ga iyaye matan za su ba su shawara, ba za su yadda ba, sai idan sun tafi sun ga uwar bari, sannan tukuna kaga idan su ya kwashe, sannan suna neman su fita, sannan jama'a su shiga. Kuma mu ringa yin haƙuri, ana kiyayewa, namiji ya san matsayinsa, macen ma ta san matsayinta. In aka yi aure ne ya zama wajibi kai haƙuri, ana neman ma ya zama wajibi kai haƙuri, ka karanci kowa. Wani lokaci abin da kake ganin cewa baka so yana iya zama maka shine alkhairi, wanda kake so yana iya yiwa ya zamto cewa ba shine maka mafi alkhairi ba.
Haka ne.
Abu da ya kamata shine a sa addu'a a cikin dukkanin lamarin, kuma a ringa kula, a kuma san me ake yi, domin sanin kanka, in ka san kanka to shi kenan, duk wasu lamura za su zo cikin sauƙi.
Haka ne.
Muna roƙon Allah Ubangiji ya zauna da mu lafiya, ya kuma ba mu zaman lafiya a gidajenmu. Waɗanda suka fita inda sauran wato zamantakewa tsakani, Allah ya daidaita su, ya ba su haƙuri. Mata, 'yan matanmu, ba wai rashin auren, in har za a iya kiyayewa to da sauƙi akan cewa mafi yawanci ba za a kiyaye ba, kuma za a ce ba za a auren ba, kuma a yi ta gararan ba a gari, ana ɗiban mazaje masu auren koko samari. Shi kuma akwai wani abu a rayuwa, duk fa namiji so ike samun ma'i su 'ya'yansa uwa ta gari. Babu yadda za a yi namiji ya gama gararan ba da ke, ki zo ki ce sai ya aure ki, zai wahala.
To su ma in sun san cewa ba su yi da ita, me yasa za ku zo kuna zuwa gidanta, kuna zuwa fira?
A in dai zuwa gida ne da sauƙi, namiji ba zai yadda ya je ya lalata da ke sannan ya aure ki ba. So a cikin kashi 100 da ƙyar in za a samu kashi 5.
Haka ne.
Kowa na gari yake so.
Shi yasa mata ya kamata mu kama mutuncin kanmu.
Kowa na gari yake so. Saboda haka riƙe mutunci shi da ce sanin kai wane ne, ka gama makanka komai.
Haka ne.
Iyayenka sun haife ka, sun yi ƙoƙari, sun baki kulawa, sun raine ki da daɗi da babu daɗi, kika kai irin wa'annan lokacin. Lokaci ne wanda ya kamata ki yi haƙuri, ki tattara kanki, ki riƙe kanki, da shi za ki yi alfahari, za ki yi roƙon Allah da wannan baiwa da yi miki har kika je. Kuma babu duk yadda namiji ya kai ya dawo da yadda zai miki rashin mutunci, wallahi in ya tuna ya ɗauko ki ya same ki, wallahi dole zai rangwanta miki. Amma ba ku nan, ba ku wannan hotel ɗin, ba ku nan gurin club ɗin nan, Ba ku gurin birthday, ba ku sauransu, sannan ki ce ya zo gida ya mutunta ki. Gani zai ai idan ya fita cikin gidan, shi ma abin da ke zuwa kike yi kenan a waje.
Ai irin mazan nan da in ko da a ce aure ya zo ya haɗa su ko ba za su taɓa samun trust ba a cikin aure.
Al'amuransu.
Ai irin aure shi yasa yanzu aure suka fi mutuwa da wuri yanzu ga.
Mun zo wurin ki da ai shi sa da masu cewa dan auren ya mutu irin azum ba za su, ko kuma suna ganin abin da yake faru da wasu ba su yi aure ba.
Ba su ba, sun san abin da ya faru ai ba su faɗa ba ai ba su faɗi.
Mafi yawanci abin mafi yawanci abin kenan. Kuma mazaje yanzu, wannan topic ne na kansa, zargi. Wani namijin fa abin da yake yi yana ganin cewa matan shi da ke cikin gida shi suke yi.
Shi suke yi.
Kuma da yadda za ta yi da shi ba zai yadda ba. Wani ko waya ne haka.
Shi ma bai yarda da kanshi, shi yasa yake yin hakan nan.
Domin in dai nagari ne kai, ka san in ba halinka ba ne, ta yaya za ka dora ma wani? Ba zai yi ka dora ma wani ba. Amma in ya zamto cewa halinka ne, to dole ka yi tunanin cewa wani ɗin ma shi ma ɗin haka ne.
Eh, haka yake yi.
Saboda haka kiyayewa da kama kai da sanin darajar kai nake ganin shine abin da ya kamata ɗiya mace ta yi alfahari da shi, kuma ta zamto allon kwaikwayo wanda 'ya'yanta, domin an iya ajiye tarihi. Sai ka ji mutum ya yi abu shekara shekaru, suka ai jikan wani ne ba, ai ya aika, a diyar wance ce ko za ta aika.
Haka ne.
Akwai kage, akwai hasada, akwai sayayya irin ta kiyayya wanda ake yi. Amma kar i zamto ki nuna kanki, ki nuna kanki nuniya mai kyau wadda ke ma karan kanki za ki alfahari da kanki, kuma za ki ji daɗin kanki, kuma rayuwar za ta zamto mai albarka. ‘Ya'ya mata, Allah ya mana ni'ima. Duk wani yanci da wani zai ƙwace mana, babu wanda ya ƙwace mana yanci kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Babu wanda ya mutunta ya mace kamar Annabi Muhammad. Babu wanda ya nuna hanyo duk inda kika san ana kwatan yanci, an gama kwata mana. Saboda haka idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Rashin ji din shi ke haifar da na sani. Kuma muna fatan Allah ya kiyashe mu da aikin da na sani. Allah ya tsare mu, ya tsare rayuwar mu, ya kuma tabbatar da mu akan daidai, shi ya san daidai. Allah ya daidaita mana rayuwar mu da zamantakewar mu, ya zaba mana.
Kuma ya zaba mana mafi alkhairi.
Malama Hassana, ki sallama da masu sauraro, domin lokacin da aka ɗiban mu shirin ba wai dan mun so ba, amma ta kawo jiki, dole kuma mu ma mu kauda jiki domin wasu su hau kan mambarin su masu ɗora shirye-shiryen namu. Ki sallama da masu sauraro.
To, da fatan dai kun koyi abu sosai a shirin namu na yau. Kuma mata za mu kiyaye dokoki kuma mu mutunta kanmu yadda aka kuka ji.
To godiya ta musamman a madadin dukkanin 'yan uwa da abokanan aiki, musamman wanda kuke ganin su da ma wanda ba ku ganin su, tare da shugaban wannan sashe wato Umar Gombe. Godiya ta musamman ga wato injiniyoyinmu da suka mana fama da na'ura kuka ga tangararan gadadas. Nazifa Idris Salanki da na shirya kana na gabatar nake muku salman fata alkhairi, mu zama lafiya, sai an jima.